Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban yi son yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da maganar da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yayi game da yanayin da hukumar Hizba take gabatar da wasu daga cikin ayyukanta, wato batun kame. Yadda idan hukumar Hizba ɗin suka tashi kame suna faɗa wajen sheƙi aya su kamo fasikai 'yan iska fanɗararru waɗanda ke addabar al'umma da ayyukan shaƙiyanci wanda yake gayyatowa al'umma tsadar rayuwa da talauci da musibu kala-kala. To hukumar Hizba ɗin sukan kama waɗannan mutane bisa larurar da suke ganin ta hukunta musu ga su damƙe su mazansu da matansu cusa su a cikin mota, duba da kasancewar wasu daga ciki suna guduwa yayin da wasu za a ba su umarnin su shiga mota su ki shiga. To sai dai mai girma gwamna ya fito ya ba da shawara ga ita wannan hukuma a buɗe, wanda hakan ya ba mutane mamaki. Ya kai da kai ne gwamna a jihar ka mai faɗa a ji, mai cikakken iko, mai zartarwa, sannan shi kansa wannan kwamanda na Hizba kai ne ka kawo shi ka naɗa shi wannan makami yake yin irin waɗannan ayyuka, kuma kamar da kai da kanka ka tabbatar da cewa nagartaccen mutum ne, me zai hana kai da shi a matsayinsa na wanda yake ƙarƙashin ka, mai maka biyayya, mai darata ka, wanda in zai magana sai ya ce mai girma gwamna, ba za ka nemi wato shi wannan malami wanda yake jagorantar wannan hukuma kai masa nasiha, kai kama ba da umarni ka ce a canja tsarin da ake bi wajen yin kame ba? Da haka ne mutane ke ganin cewa ba kwarjini a ce mai girma gwamna da kansa ya fito da wannan siga ɗin ya wannan magana ɗin. Hakan ce ta sa mutane ke wa abin fahimta daban-daban. Sai dai gabanin mu ji menene fahimtocin mutane, bar mu fara jin kalaman da shi wato mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi game da kame da hukumar Hizba take yi.
Ina so ne kira ga hukumomi waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin lura da tarbiyya ta matasa, musamman in muka yi maganar Hizba. Hizba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano nan, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu mu kanmu da muke shugabanni. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai, kuma a bawa gwamnati shawara, kuma a samu haɗin kai na shawarwari tsakanin gwamnati da masu lura da wannan hukuma da kuma masu ruwa a tsaki da tsaki. Na ga wani bidiyo wanda ya tada mun hankali. Kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci, an je inda wasu matasa ke barna, maza da mata, amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu, ana ɗebo su kaman awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wani ma Allah ya kiyaye in kashin bayansa ya karye spinal cord ɗinsa ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero suke, har inda suke har ɗakunansu, ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara. Mun saka hukuma saboda yi wa addinin musulunci hidima, amma idan ana irin waɗannan abubuwa to yaran masu su kangare abin da ake so su yi na gyaran, sai kuma a zo a samu opposite of it. Allah kiyaye, idan yaran nan suka kangare mana a jihar Kano, yaya za mu da su? Amma a fita da motoci, a fita da jami'an tsaro, a hada da Hizban, a hada da police, a hada da civil defense, ba ma so a hada da soja. In aka hada da soja ta ɓaci. A je da SS, duk inda aka san ana wani aiki mara kyau, a je a kamo waɗannan yara ko waɗannan mutane, a damƙa su a hannun hukuma ba tare da an cutar da su ba. Don Allah yana son ka kare mutuncin ɗan adam ɗan uwanka. Duk zunubin da mutum yake yi, Allah baya son a tozarta shi. Kun fi mu sanin wannan.
So da haka ina kira ga dukkan hukumomi da suke da nauyi irin wannan, wanda wasu ku a cikin ku na tabbata akwai mambobi, da a dinga zuwa ana yi wa jami'ai wato bayani da wa'azi na yanda za a dinga tsari, na yanda za a dinga kamo masu laifi kuma a danka su ga hannun hukuma.
Wannan tsalle-tsallen da gwamnatin take yi ai akan Murja take, saboda an fito an zo an yi magana, mu mun ji wai ko babata ta fito. Tun lokacin da yarinyar take faɗan abin da ta ga dama, ba wanda ya fito ya magana. Sai yanzu da aka kai ta gidan da za a duba kwakwalwarta, za a yi kaza, shikenan kuma an dawo ana ta suru. Amma wannan kalmar da mai girma gwamna ya yi, wallahi jam'iyyar APC ta zama shocked. Wallahi mun ji wani iri, domin ba daidai ba ne. Da ya kamata kuma a ce wanda za su hana wannan abin da ya kamata a hana din, kuma su ne suke ƙoƙarin su fito wa al'umma da irin wannan kalmar. Kenan a ci gaba, kenan yaran su ci gaba da abin da suka ga dama. Yaro ne fa yake zuwa daga Nijar, duk duniya kowa yana kallon sa, ya ɗinka riga irin ta Iblis, irin ta shaiɗan, yana karya, yana rawa irin rawan da mata suke yi dan daudu.
To uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Kamar da kuka ji a cikin wannan takaitaccen bidiyon na Freedom Radio Nigeria, wannan maganar ɗaya ce daga cikin fahimtoci da aka yi wa mai girma gwamna. Wasu na ganin cewa duk a yunkuri ne na ba da kariya ga janibin Murja, kamar abin da aka yi wa Murja biwa gwamnatin jihar Kano daɗi ba, abin yake damunta, ta rasa ta ina za ta ɓullowa abin, saboda ta ko ina akwai shubuha, akwai matsala, musamman yadda mutane suka karɓi labarin Murja. Kusan Murja an jarrabe ta da baƙin jini, irin baƙin jinin da ya zo a hadisi cewa idan Allah ya ƙi mutum, Allah subhanahu ta'ala zai kira mala'ika ya ce, mala'ika Jibril ya ce, Allah ce ba na son wani, ina ƙin wani, ka ƙi shi. Jibril zai ƙi shi. Sannan mala'ika Jibril zai shela a saman bakwai, Allah baya son wani, kuma ku ƙi shi. Gaba ɗaya saman bakwai mala'iku su ƙi shi, sai kuma Allah ya sa mai baƙin jini a ban ƙasa. To Murja ba baƙin jini aka ɗora mata gaba ɗaya ba, amma abin da take yi shi aka ɗora wa baƙin jini. Mutane gaba ɗaya kusan in ka ce 95 cikin 100 na mutane suna Allah wadai da abin da take yi, baka kuskure ba, saboda mutane ba sa jin daɗi a sharar ta rashin mutunci a kamo al'aurar uwa da uba a cusa, a ambaci wancan, a ambaci wannan, a yi rawa iri kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Duka wannan yana daga cikin abubuwan da suka janyo wa Murja tofin alatsi ne a harsunan wasu daga cikin mutane, tare da yin Allah wadai game da irin waɗannan ayyuka da Murja ɗin take aikata. Wataƙila yanayin da abin ya zo ya yi tasiri wajen mutane su suka ga maganar Alhaji Abba Kabir Yusuf, yayin da wasu ke ganin ba laifi mai girma gwamna ya ba. Wannan ma wani ra'ayin ne, ya kyauta duba da abin da hukumar Hizba ɗin suke yi. Ai su ba annabawa ba ne, ba kuma wahayi aka yi musu daga sama ba, ijtihadi suke yi. Suna ganin cewa idan an ba wa sun kuceciyar budurwa umarni ta hau mota, an kama ta wajen sheƙi aya, ta je yawon karuwanci, in ta kyawa dama ba mai daraja ba ce, wacce take kwanciya akan gado wani gardi ya hau kanta ya alfasha da ita, dan an cakwame ta an jefa ta a mota dan a magance ɓarnarta, suna ganin mai ake cewa idza tazahamatul umuru qaddima ahammuha, ko kuma idza ta'aradatil maslahatu bil mafsada qaddimatil maslaha ala al mafsada, ko kuma idan aka samu abubuwa guda biyu, nan da ɓanna nan da alkhairi, sai a irtikabu a khaffif dararaini. Bisa wannan ijtihadin suke ganin cewa ya halatta a sunkwace ta a jefa ta cikin mota, ko wani gardi shi ma dan daudu ne ko ma menene, duk dai taron fasikai ne, duk in an ɗauko su an jefa a mota dama ba masu daraja ba ne. To amma duk da haka akwai masu ganin cewa gyaran da mai girma gwamna yi gyara ne mai kyau, kuma ya darata hukumar Hizba da bai fito da abin tasigar umarni ba a matsayinsa na shugaba mai cikakken iko. To amma kuma suna ba da shawara shi ga kansa gwamna, sun nuna cewa kyautuwa ba su ji daɗi da ya fito yi maganar nan a buɗe a bayyana jama'a ba. Kamata ya a ce ya nemi shugaban hukumar Hizba a kwamandan ta Sheikh Amin Ibrahim Daurawa ya yi masa nasiha shi da shi. To amma ni a nawa nazarin a mahangata akwai wata manufa da wata hikima da ta sa wannan maganar. A matsayinsa na shugaba mai cikakken iko, bai bi ta hanyar aikin ofishi, bai bi ta hanyar ofishi ba a ce za a aika daga ofishin gwamna ko a hukumance cewa an canjawa hukumar Hizba ko an ba ta umarni ta canja wannan tsarin na damukar fasikan mutane tsakanin maza da mata.
Wajen yin kame. Me yasa ba a nazari na mai girma gwamna ya yi wannan ne bisa manufa ta siyasa. Kamar da kuka sani cewa kasancewar shugaba, zababben shugaba na jiha ko na mataki na tarayya duka ko ma menene, hakan baya hana shi ci gaba da wato ko yin siyasarsa. Kasancewar dukkan wanda aka zo aka ce an rantsar, sa rai yake zarce, sannan kuma in ma bai zarce ba, wataƙila ya cinye shekaru 8, sa rai yake ya tsai da wani, wannan nan ya ci mulki. To lamarin Murja lamari ne da mai girma gwamna a zaton da nake yake ganin an siyasantar da abin, kuma ya kamata shi ma a matsayinsa na ɗan siyasa ya fito ya kare janibin abin da zai kare. Abin da nake nufi shine mai girma gwamna, Allah ƙara masa lafiya ya bashi nasara, ya tsinci kansa a wani mawuyancin hali, kamar in ce tsaka mai wuya, wato wani abu ne na ruɗani ya shigo guda biyu. Na ɗaya, al'ummar da suke sukar abin da Murja take yi, suke kuma kira da hukunta ta tare da yin fatan alkhairi ga hukumar Hisba, da yawa daga cikinsu haɗaka ce tsakanin wasu sun zaɓar, wasu ba su zaɓar ba. Kusan al'umma kusan 70% ko 80% dukansu sun ji daɗin, ko ma mace 90% sun ji daɗin abin da hukumar Hisba ta yi. Ta wannan ɓangaren mai girma gwamna ba zai iya yin amfani da ƙarfin iko kai tsaye ce ai an wa dakatar da Hisba daga yin kaza kaza da kaza ba. Wataƙila wannan zai janyo mabiya ko masoya su ragu, su kalli abin da ya a matsayin kamar na rashin nuna kishi ga addini, duba da kasancewa abin da hukumar Hisba take yi gyara ne. To kaga wannan ba zai ba shi dama, zai hana shi ai amfani da iko, dole sai dai abu ta mukami na siyasa. Wannan zai matsa mai girma gwamna wajen ya fito da siga ta ba da shawara ɗin. To ta wani ɓangaren akwai ɗimbin waɗanda su kuma suna goyon bayan abin da ita wannan yarinya take aikatawa, yayin da wasu daga cikin waɗannan mutane mafi yawa, ko ma mu ce mafi yawa, suna tare da ita wannan Murja wacce ta mara masa baya har ta kai ga ita ma ta ba da ta gudunmawar, duk da yake wataƙila ita a cikin waɗanda suka ba da gudunmawa 'yar ƙuda ce, ɗan ƙanƙanin abu ce ita akan wasu manyan malaman addini da suka dinga huɗuba irin su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da sauransu akan a yi adalci, a zaɓi shugaba na gari, a yi kaza, a yi kaza, har da waɗanda suka riƙa aika saƙo zuwa ga Bola Ahmed Tinubu akan a yi adalci, kada a yi kaza, kada a yi kaza, musamman akan batun shari'ar nan. Kaga abin da ta yi bai taka ya karya akan abin da wasu suka yi ba. To amma dai tana da mabiya waɗanda suke bin shafinta kuma suna ganin sun hidimtawa ita wannan gwamnati. To ta ɓangaren masoyan ita wannan Murja, to shi kuma mai girma gwamna yin shiru akan abin bai ce komai ba zai sa a ga kamar an hidimta gwamnati kuma gwamnatin ba ta yi abin da ake so ta yi ba. To duka waɗannan suna iya zama dalilan da za su sa mai girma gwamna ya fito ya yi wannan magana domin ya wanke kansa ta kowane ɓangare. Na ɗaya dai a cikin kalamansa ya kambama, mun ji ya kambama wannan hukuma ta Hisba, ya tabbatar da hukuma ce ta alkhairi, kuma ya tabbatar da ya ba da jagorancinta akan mutane na gari. Amma ga abin da yake so a gyara, ga abin da yake so a gyara. Wannan magana ta cewa a damuki a gyara yanda ake kama mata da sauransu bai shafi Murja ba a zahiri, amma yana da alaƙa da ita ta fuskar kasancewar magana ta zo ne a daidai lokacin da ake cece kuce akan an je za a yi mata allura ko za a damuke ta. Ta yiwu ko wajen allura wasu jami'an Hisba sun taka rawar gani, ko wasu daga cikin jami'an wajen yin wannan allura ɗin, wanda an ji mahaifiyarta ta fito tana magana, ba mu samu dama mun yi magana akan wato maganar ita mahaifiyar Murja ɗin ba. Ala halin abin da shi gwamna ya yi, wato kamar yadda na ambata, kamar siyasa ce ta wato ta sa aka yi waccan magana, domin yana so kowane ɓangare su fahimci ita wannan gwamnati cewa ba ta nufin kowa da sharri. Su janibin masu kare shari'a ya goya musu baya cewa alkhairi suke aikatawa, kuma yana goyon bayan abin da ake na tsaftace jihar Kano daga miyagun ayyuka. Allah kuma ya saka mai da alkhairi kan wannan kyakkyawan ƙuduri da yake da shi. A janibin waɗanda suke goya wa'yancan ko kuma waɗanda Allah irin wa'yancan mutane ne, su ma nasa ne a matsayinsa na shugaba. To yake ganin akwai kuskuren da ke cikin abin da Hisba take. Ba laifi don gwamna ya fito ya nuna wa Hisba kuskurenta, to amma abin yana buƙatar a yi amfani da hikima, shi yasa ya biyo ta wannan hanyar, ba a bi ta fuskar iko da mulki ba wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba su ba. To in wa masu kallo, Allah ya muku rahama, ko ma menene, babu abin da za mu ce game da wannan batu sama da na ɗaya, hukumar Hisba ta ji tsoron Allah, ka ba da kan kwamandanta da jami'anta gabaki ɗaya su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su duba wannan abu da shi mai girma gwamna ya ba su shawara, su duba da kyau, shin babu wata hanya da za a iya bi wajen aiwatar da wannan kaman? Domin idan su daga ɓangaren waɗanda ake kama ɗin an ce misali dama fasikai ne, dama kaza ne, to kai mai tsarki in.
In ka je ka taɓa, kaga ka ɓata tsarkin ka, tunda shari'a bata baka dama ba, sai dai kawai in an ce larura. To amma ba za a ce larura ba sai idan an bi wasu matakai waɗanda waɗannan matakan sun ƙici. Misali, ai akwai ma'aikatan Hizba mata ƙarfafa, jijjiga jijjiga, za a iya amfani da su a fita aikin da su. Idan wata ta gaddama, tunda mace ce, haɗa ta da mata 'yan uwanta, za su iya damƙarta su saka ta a cikin maza, su babbake gurin a sa mata su kamo ta su sata a motar, ba a buƙatar namiji ya kama ta. Haka idan namiji ne ya gaddama ya ƙi hawa ko wani abu makamancin haka, hukumar Hizba za ta iya shi wannan, za ta iya damu ƙasa tunda namiji ne, tunda namiji ne. To wannan dai shine. Da haka dole ita ma hukumar Hizba ta ji tsoron Allah subhanahu wataala, ta duba abin da ya fi kusa da maslaha, ko da ku a ce tana ganin cewa ijtihadi ta yi, to dole a duba abin da shi mai girma gwamna ya faɗi, kasancewar shi shugaba ne wanda zai iya cewa ai kai tsaye, amma ya fito da sigar shawara. Yana da matuƙar muhimmanci hukumar Hizba ta masala wannan shawara. Sannan ina so jama'a su sani, da'iman ba a cewa don wata hukuma tana wa addini aiki, ko da kuwa aikin da take jihadi ne na taɗo makami ta fafata a fagen daga, a ce ta zama masumiyar ƙungiya dole ko masumiyar hukuma. Dole kuskure yana iya shigowa cikin abin da take aikatawa. To saboda haka yana da kyau ita ma hukumar Hizba ta yi nazari akan wannan abu. Idan har da wata hanya da tafi dacewa, to sai a bi. Idan kuma babu, shikenan, bisa larura dole dai so ake a kawo ƙarshen ɓanna. Ɓangaren mai girma gwamna, ɓangaren gwamnati ita kanta, muna mata nasiha da ta ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wai aiki ne da ya kamata a bar wa 'yan Hizba kaɗai su riƙa yi ba. Kyautu a ce 'yan sanda duka da sauran hukumomi na tsaro su saba da gudunmawa a kai, domin ɓannar da irin waɗannan fasikan masu halartar guraren sheƙe aya da irin wannan shashashen social media suke wa al'umma ya fi ɓannar da barayi da 'yan fashi da makami suke yi a cikin al'umma tasiri wajen lalata al'umma. Su waɗancan ba su da 'yanci, su kuma waɗannan aka 'yanci gare su. Waɗancan za su lalata duniyar mu ne ta fuskar kwashe mana kuɗaɗe ko taɓa lafiyar mu, su kuma waɗannan imani suke kwashewa, addini suke lalatawa, mai da mutane maguzawa suke. Da haka yaƙi da ayyukan zinace-zinace da shaye-shayen giya da shayen ƙwayoyi da rairayin iskanci na zahiri da na kan social media yana buƙatar gwamnati ta ƙarfafi hukuma gaba ɗaya, ba iya hukumar Hizba ba, har 'yan sanda. Duk wata hukuma da take da alaƙa da tsaro, musamman abin da ya shafi civil defense, to yana da matuƙar muhimmanci hukuma ta ƙarfafi wannan ɓangare, ta ba su aiki na musamman domin yaƙi da waɗancan abubuwa, domin su kansu waɗancan ayyuka na ta'addanci da sace-sace suna da alaƙa da irin waɗannan miyagun ayyuka, kusan ma su suke haifar da su in aka bi diddigi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.